Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ثم أما بعد، إن شاء الله ‘yan uwa masu albarka masu alkhairi, wannan wata makaranta ce ko wani aji ne musamman wanda wannan gidan TV mai tarin albarka Africa TV 3 suka shirya muku domin amfanuwan al'umma gaba ɗaya, musamman 'yan uwa mata musulmai. A wannan aji da aka buɗe musamman za a yi magana ne akan matsalolin da suka shafi jinanai na ɗabi'a da suke zuwa wa 'ya mace, wato abin da ya shafi jinin haila da jinin haihuwa, jinin biki, da kuma abin da ya shafi jinin istihada, wato jinin larura. Wa'annan abubuwa da za mu yi magana a kai, muka ga cewa ya dace mu samu littafi guda ɗaya wanda za mu karantar da wannan littafi daga farkon shi har zuwa ƙarshen shi, wadda 'yar uwa za ta iya samun wannan littafi a kasuwa inda ake sayar littattafai ta siya. In an sanya wannan karatu ta buɗe ta dinga bibiya, tana ganin yadda ake karatun ana fassara shi dalla-dalla. Wacce ma ba ta da littafi, in Allah ya yarda za mu yi ƙoƙari mu sauwaƙe karatun, mu yi shi dalla-dalla ta yadda ko baki iya karatu da rubutu ba, in kin saurara kin ji wannan karatu da za mu yi, in Allah ya yarda za ki samu gushewan duk wani rikici da duk wani ruɗani akan abin da ya shafi jinenai na al'ada wanda 'yan uwa mata Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce su da shi a cikin ƙarfin ikon shi. Wannan littafi da muka yi maganan za mu sa mu buɗe wannan aji domin mu karance shi ba wani littafi ba ne illa shahararren littafin nan na shahararren malamin nan, wato Risala fi Dima'i Tabi'iyya lin Nisa, wanda shahararren malami Samahatu Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin ya wallafa. Wannan littafi Risala fi Dima'i Tabi'iyya, wato wata wasiƙa ce da malam ya rubuta ko takaitaccen littafi da malam ya rubuta wanda zai yi magana akan jinenai na al'ada da ke zuwa wa mata. Shi wannan babban malami Allah subhanahu wa ta'ala ya mai rasuwa kwatankwacin shekaru 22 kenan da suka wuce. A Sheikh Salih Uthaymin an haife shi a shekara ta 1347 bayan hijira. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ran shi a shekara ta 1421 bayan hijira. Kenan in ka kalli rayuwar wannan malami gaba ɗaya, za ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkace shi da tsawancin kwana na tsawon shekaru 74 wannan bawan Allah ya yi a duniya. Wannan tsawon shekaru 74 da ya yi a duniya, yana kira zuwa ga Allah, yana hudubobin juma'a, yana karantar da fiƙihu da hadisi da tafsirin Alƙur'ani da lugar Larabci. Babu wani fanni daga cikin fannoni da ake karantar addinin Allah a fahimta face wannan malami shi ma ya karantar da al'umma. Daga cikin alkhairan da ya bari shine wannan littafi Risala fi Dima'i Tabi'iyya lin Nisa. Ina kira ga 'yan uwa mata, ina kira ga waɗanda suka manyanta, ina kira zuwa ga 'yan mata waɗanda ba su daɗe da balaga da fara haila ba, ina ma kira zuwa ga 'yan mata 'yan shekara 10, 11, 12 waɗanda ba su riga sun fara haila ba, ina kira zuwa ga iyaye, duk ina kira zuwa ga al'umman musulmi.
A daidai irin wannan lokaci a kunna wannan tasha ta Afirka TV domin a saurari waɗannan matsaloli masu matuƙar muhimmanci wanda za mu tattauna. Zan iya takaita muku abubuwan da za mu tattauna a wannan aji namu. Za mu yi magana akan abin da ya shafi hukunce-hukunce game da jinin haila. Za mu yi magana akan hukunce-hukuncen da suka shafi tsarki, wanda za mu ji menene hukuncin karanta Alkur'ani ga mai haila, meye hukuncin karatun da yawa ko kuma ta karanta kaɗan, yaya hukuncin ambaton Allah ga mai haila, ya hukuncin taɓa Alkur'ani, yaya hukuncin taɓa shi da larura ko ba da larura ba, yaya hukuncin a taɓa littattafan tafsiri da waɗansu littattafai na addini da waɗannan matsaloli, da kuma idan mace mai haila mijinta ya sadu da ita bata riga ta yi wanka ba sai hailan ya zo mata, to gashi wankan janaba ya hau kanta, kafin te wankan janaba sai haila ya zubo, to yaya za ta yi? Wankan janaba za ta yi ko wankan haila za ta yi? Menene hukuncin mai haila ta shiga masallaci? Da duk irin waɗannan matsaloli. Za mu zo magana akan hukunce-hukuncen da suka shafi sallah ga mai haila. Menene hukuncin sallah lokacin da mai haila take yin haila? Kuma gwargwadon wane lokaci ne idan mace haila ya zo mata za a ce ta rama sallah? Gwargwadon wane lokaci ne idan haila ya zo wa mace za a ce ba za ta rama sallah ba? Za mu zo mu magana akan abin da ya shafi azumi ga mai haila. Za mu yi magana akan abin da ya shafi itikafi ga mai haila. Za mu yi magana akan abin da ya shafi aikin hajji da umra ga mai haila. Duka waɗannan matsaloli kuna matuƙar buƙatan su. Za mu yi magana akan abin da ya shafi hukunce-hukuncen auratayya ga mai haila. Za mu yi magana akan hukunce-hukuncen saki ga mai haila. Za mu yi magana akan hukunce-hukuncen hul'i ko fansa ga mai haila. Za mu yi magana kan hukunce-hukuncen da suka shafi ila'i ga mai haila. Za mu yi magana kan hukunce-hukuncen da suka shafi idda ga mai haila. Za mu yi magana akan hukunce-hukuncen da suka shafi istibra'i ga mai haila. Za mu yi magana akan wajabcin miji ya ciyar da matar shi da take haila bayan ya sake ta kafin ta gama idda. Za mu yi magana akan shin ya halatta idan mai haila ta yanka a ci ko bai halatta ba. Za mu yi magana akan alamomin da ake gane a yarinya ta balaga. Za mu zo mu magana akan mas'ala na jinin biki, jinin haihuwa. Za mu zo mu magana akan mas'ala na jinin istihada, jinin larura. Duka waɗannan abubuwa da kuka ji, babu wani gida ɗaya daga cikin gidajen musulmi wanda ba za su buƙaci su zauna su natsu su fahimci waɗannan abubuwa da muke faɗa ba, wanda a kullum mutane suna tambaya a kai. Babu ranan da za a ce a wannan ranan babu wata mace da ba ta haila. Ko da yaushe abu ne na yau da kullum wanda ake buƙata. Amma kafin mu shiga cikin wannan littafi na wannan babban malami Sheikh Salihu Uthaymin, to zan fara ne da shimfiɗa akan menene haila, menene kuma jinin biki, menene kuma jinin larura. Game da abin da ake nufi da haila a wurin malamai, ba zan wahal da ku wurin ta'arifi lugatan ko istilahan ba, wannan ba na TV ba ne, ana buƙatan a zauna a aji sosai. Amma abin da ake nufi da haila, malamai sun yi wa haila ta'arifi daban-daban. Daga ciki akwai wani malami Ibn al-Humam ya ce haila shine addamu alladhi yanfuduhu rahimu imra'a salimatun aw salimatan an da'in wa sigar. Ya ce haila shine jinin da mahaifan mace ke fitowa da shi, wanda ba rashin lafiya yake sanyawa ta fitar da shi ba, kuma ba ƙarancin shekaru ba, ma'ana ta kai shekarun da za ta iya yi. Ibn al-Jazzi a cikin littafin Alƙawanin Alfiqhiyya, daga cikin manyan malaman Malikiya, ya ce innahu damul kharij, ya ce haila shine jinin da ke fitowa min farjil mar'a, daga gaban mace, allati yumkinu hamluha, wacce za ta iya ɗaukan ciki adatan ga al'ada, min gairi wilada, jinin nan ya fito ne ba sanadiyan haihuwa ba, wala maradin ko kuma rashin lafiya. Al-Imam Sharbini a cikin littafin shi Al-Iqna fi halli alfazi Abi Shuja' yake cewa haila shine al-kharij min farjil mar'a ala sabili sihhati min ghairi sababil wilada.
Abin da yake fitowa mace ta al'aurta gabanta, ta farjinta, lafiyan talau, ba kuma haihuwa te ba. Ibn Qudama cikin malaman mazhabar Hanbaliya ya ce haila shine damun yurkhihin rahim, jini ne wanda mahaifa ke saki, idza balagatil mar'atu, in mace ta balaga, thumma ya'taduha, sannan ya ci gaba da zuwa, fi auqatin ma'aluma, a lokuta sanannu ga ita mai yin hailan. Wa'annan ta'arifat idan ka kalle su, za mu iya komawa mu ɗauki ta'arifi guda ɗaya wanda al-Imam al-Bahuti ya kawo, yake cewa a cikin littafin shi Ar-Rawdul Murabba, yake cewa jinin haila huwa damu tabi'atin wa jibilla. Yace jinin haila jini ne na ɗabi'a, kuma jini ne wanda haka Allah ya halicci mace da ta dinga yin shi. Ya min ƙa'arin rahim, ya ce jinin haila na fitowa daga can ƙuryan mahaifa, fi auqatin ma'aluma, a lokuta sanannu. Wannan ta'arifi da al-Imam al-Bahuti yayi shine abin da za mu tsaya a kai mu fahimta. Idan an ce jinin haila, ana nufin wani jini ne na ɗabi'a, jini ne na halitta, ba ciwo ba ne. Yana fitowa daga ƙuryan mahaifar mace, daga can cikin mahaifa, kuma yana fitowa a lokuta sanannu ga wacce ta saba yin shi. Sai mu ajiye wannan ta'arifi, kun fahimci me ake nufi da jinin haila. To sai mu dawo mu magana akan menene ake nufi da jinin biki. Shi ma jinin biki, annifas, ba za mu shiga ta'arifi lugawi istilahi ba, za mu wuce kai tsaye domin a fahimta. Al-Imamul Marghinani a cikin malaman mazhabar Hanafiya, da aka ce ya yi ta'arifin menene jinin haihuwa, sai ce bi annahu addamul kharij min rahim ba'da wilada. Ya ce jinin haihuwa shine jinin da ke fitowa daga mahaifa bayan mace ta haihu. Ibn al-Jazzi al-Maliki a cikin littafin shi Alƙawanin al-Fiqhiyya, shi ya ce jinin haila shine jinin haihuwa, jinin biki kenan a Hausa, shine addamul kharij min alfarji bi sababil wilada, shine jinin da ke fitowa ta al'auran mace, ta farjin mace, saboda haihuwa. Al'imamun Ramli daga cikin malaman mazhabar Shafi'iyya, wanda ya kawo nashi ta'arifin a cikin littafin Nihayatul Muhtaji, ya ce jinin biki shine addamul kharij aqiba faragin rahimi min alhamli, jini ne da yake fitowa bayan ciki ya wofinta daga abin da yake ɗauke da shi, ma'ana an haihu kenan. Sai ɗaya daga cikin malaman mazhabar Hambaliya, wanda a ta'arifin shi ne za mu tsaya, ya ce me ake nufi da jinin biki? Ya ce damun yurkhihin rahim, jini ne wanda mahaifa ke sakin shi, lilwilada, domin haihuwa. Kaga wannan ta'arifin nashi ya fi, domin ya ce jini ne da mahaifa ke saki domin haihuwa, kenan yakan iya zuwa kafin ɗan ya fito, saɓanin yadda wani malami ya ce jinin ne da yake zuwa bayan ɗa ya fito. To jinin haihuwa kan iya fara zuwa kafin ma ɗan ya fito, wa ba'daha, da bayan ɗan ya fito, ila muddatin ma'alumatin, zuwa wani lokaci sananne a wurin malamai wanda za mu yi magana a kai. A game da jinin istihada, ma'ana jini na larura, to shi ma malamai sun yi mai ta'arifi. Wato a cikin manyan malaman mazhabar Hanafiya da akwai Ibn Nujaim, ya yi mai ta'arifi a cikin littafin Albaharun Ra'iq. Ya ce shi wannan jini na istihada, ya ce ismun lidamin kharijin min alfarji dunar rahimi. Ya ce wani jini ne wanda yake fitowa daga farjin mace, bai kai ga cikin mahaifa ba. Wannan ta'arifin da Ibn Nujaim ya yi kenan ba, amma za mu je da sauran malamai suka ainihin fassara. Ya ce a cikin mazhabar Malikiya, Ibn al-Jazzi cikin Alƙawanin Alfiqhiyya ya ce jinin istihada shine addamul kharij min alfarji ala wajihil marad, shine jinin da yake fitowa daga farjin mace saboda larura. Al'imamu Sharbini daga malaman Shafi'iyya ya ce abinda ake nufi da jinin biki shine damu illatin, jini ne na lirra, jini ne na ciwo, yasilu min irqin, wanda yake gudana daga wata jijiya, min adinan rahim, daga nan kusa-kusa baki-bakin mahaifa, bai kai can ciki ba. Yuqalu lahu al'adil, wannan jijiya ita Larabawa ke kira da suna al'adil.
Sai Ibn Muflih daga cikin malaman mazhabar Hanbaliya ya ta'arifin jinin biki a cikin littafin Al-Mubdi', ya ce jinin biki shine sailanu dami fi gairi waqatihi, jini ya dinga gudana ba a lokacin shi ba, min al-irqil adil, daga wannan jijiya da ake kira da suna al-irqil adil. To wannan shine abin da ake nufi da jinin biki, wannan kuma shine abin da ake nufi da jinin haila, wannan kuma shine abin da ake nufi da jini na istihada, wanda kuma malamai suka ba wannan abu muhimmanci matuƙa gaya, wanda ya zama dole al'umman musulmi su kula da wannan, a san menene muhimmancin a wannan matsala ta jina ne na ɗabi'a. Zan ɗan karanto maganganu kaɗan da malamai suka yi. Al'imam Ibn Qudama a cikin littafin shi Al-Mughni yana cewa wa qad allaka shar'u 'ala al-haid ahkaman, shari'ar musulunci ta allaka hukunce-hukunce da dama akan haila. Thumma qala, sannan ya ce wa idza thabata hadha fal hajatu da'iyatun ila ma'rifatil haidi li yu'lama ma yata'allaqu bihi min al ahkami. Yace tunda haka ne lalle ya zama dole a san menene haila, kuma a san menene hukunce-hukuncen da suke allake da wannan mas'ala ta haila. Ibn al-Arabi daga cikin malaman mashabar Malikiya yake cewa wa taqsiru fi ulumihi wa masailihi amrun lam yazal yataqadam. Yace gajiyawar mutane game da ilimin menene haila, game da sanin matsalolin haila da sauran jinane na ɗabi'a, ya ce al'amari ne fa wanda yake ƙaruwa, mutane sun gaza, ba a ƙoƙarin a karanci wannan a fahimce ta. Malam ya ce wannan gajiyawa da mutane suke da sakaci akan neman ilimin jini na ɗabi'a ya munana. Daga cikin malaman da suka yi magana da akwai Addarimi, malamin fiƙihu, ba Addarimi malamin hadisi ba, yanda ya ce alhaidu, ya ce ita haila kitabun da'i'un, wani littafi ne wanda mutane sun yi watsi da shi, lam yusannaf fihi tasnifun yaqumu bi haqqihi, ba a mai wallafa wanda za a bashi haƙƙin shi ba. Daga cikin malamai Ibnu Abidina yake cewa wa ma'arifatu masailihi min a'zamil muhimmati, sanin mas'alolin haila na daga cikin mafi girman abubuwa masu muhimmanci, lima ya tarattabu alaihi, saboda abin da ke hawa kai, ma la yuhsa min al ahkami, abin da ba za a iya ƙididdige hukunce-hukuncen da ke da alaka da haila ba. Al-Imam Nawawi, wanda kowa ya san shi, yake cewa wa ma'lumun anna al-haida min al-umur al-amma al-mutakarrira, ya ce sanannen abu ne ita haila tana daga cikin abubuwan da suke gama gari mai yawan maimaituwa, wa ya tarattabu alaihi ma la yuhsa min al-ahkami, ba za a iya ƙididdige hukunce-hukuncen da suke hawa kan mas'alan haila ba. Fa yajibu li'tina'u bima hadhihi haluhu, ya zama wajibi a kula da abin da wannan shine halin shi. Al-Imam Sharbini yake cewa yajibu alal mar'ati, wajibi ne akan ya mace, an ta'lama ma tahtaju ilaihi min ahkamil haidi, ta san abin da take buƙata na hukunce-hukuncen haila, wal istihada da jinin ciwo, wan nifasi da jinin biki. Fa in kana zawjuha aliman lazimahu ta'alimaha. Al-Imam Sharbini ya ce idan mijinki malami ne, wajibi ne ya koyar da ke hukunce-hukuncen haila da biki da jinin ciwo. Wa illa, in ba malami ba ne, falahal khuruju li su'alil ulama, tana da daman ta fita ta tambayi malamai, bal yajibu, kuma wajibi ne ma ta fita ta nemi ilimi wurin malamai. Wa ya harumu alaihi man'uha, kuma haramun ne mijin da bai karantar da matar shi hukunce-hukuncen haila da biki da sauransu ba, haramun ne ya hana ta fitan neman ilimin. Fakana zikiruha mutammiman li hadal bahth, dan haka ambatan wannan na'am, illa an yas'ala huwa wa yukhbiraha fatastaghni bidhalika. In har mijin ya ce ba zai bari ta je ta nemi ilimi ba, to wajibi ne shi ya je ya nemo ilimin ya dawo ya karantar da ita wannan ilimin. Saboda haka wa'annan maganganu da malamai suka yi akan muhimmancin wannan littafi na haila Da jinin biki da jinin ciwo abu ne wanda yake da yawa, za mu iya ƙarar da zama ɗaya ga baki ɗaya akan wannan. Saboda haka kai tsaye za mu samu mu karanta ko da shafi ɗaya ne daga cikin littafin Sheikh Salih Al-Uthaymin, da fatan waɗanda suke da littafin kusa da su sai su maza su buɗe Risalatun fi Dima'i Tabi'iyya lin Nisa. Malam ya ce, Al-Muqaddima. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, nahmaduhu, muna gode mai, wa nasta'inuhu, muna neman taimakon Allah, wa nastaghfiruhu, muna neman gafarar Allah, wa natubu ilai, muna tuba zuwa ga Allah, wa na'udhu billah, muna neman tsarin Allah, min shururi anfusina, daga sharrin kawunanmu, wa min sayyi'ati a'malina, daga munanan ayyukanmu. Man yahdihillah, duk wanda Allah ya shiryar, fala mudilla lah, ba mai iya ɓadda shi, wa man yudlil, duk wanda Allah ya ɓatar, fala hadiya lah, ba mai iya shiryar da shi. Wa ashhadu, kuma na shaida, Allah ilaha illallah, cewa ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, wahdahu, shi kadai, la sharika lah, bai da abokin tarayya. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasulu, na shaida lalle Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam bawan Allah ne, manzan Allah ne, sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddini wa sallama tasliman. Amma ba'du, bayan haka, fa inna dima'a allati tusibul mar'atu, lalle jinin da ke samun ya mace, wa hiya alhaidu, shine jinin haila, wal istihada, da jinin ciwo, wan nifas, da jinin biki, jinin haihuwa, min al umuril muhimma, na daga cikin al'amura masu muhimmanci, allati tad'ul haja ila bayaniha, wanda buƙata yana kira zuwa ga dole ai bayani akai, wa ma'rifati ahkamiha, a san hukunce hukuncen su, wa tamyizil khata'i min as-sawabi, a bambance kuskure daga daidai, min aqwali ahli ilmi fiha, daga zantuttukan malamai a cikin wannan mas'ala ta haila. Wa an yakuna li'timadu fi ma yarjahu min dhalik, kuma a dogara akan abin da ya fi rinjaye game da zantuttukan malamai akan wannan mas'aloli, aw yad'afu ala dawi ma ja'a fil kitabi was sunna, sannan kuma a ainihin bambance abin da yake da rauni da abin da yake da ƙarfi akan hasken abin da ya zo cikin Ƙur'ani da hadisi, li'annahuma, domin Alƙur'ani da hadisi, almasdarani, su ne maɓuɓɓuga guda biyu, al'asasiyani, na asali, alladhani, waɗanda tubna alaihima ahkamullahi ta'ala, ake gina hukunce-hukuncen Allah a kansu, allati ta'abbada biha ibadahu wa kallafahum biha, waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da mu bayi da waɗannan hukunce-hukunce kuma ya ɗora mana aiki da su. Fil i'timadi alal kitabi was sunna tuma'anina. Malam ya ce dogaro akan Qur'ani da hadisi fa akwai kwanciyar hankali. Tuma'aninatul qalbi, zuciya za ta samu natsuwa. Wanshirahu sadari, ƙirjin mutum zai samu budewa, wa tibun nafsi, ran shi zai yi daɗi, wa bara'atu zimma, kuma ya fitar da kanshi. Yace ma adahuma, duk abin da yake ba Ƙur'ani da sunna ba, fa inna ma yuhtajju lahu wa la yuhtajju bihi, duk abin da ba Ƙur'ani da hadisi ba sai dai a nema mai dalili, amma ba a kafa dalili da shi ba. Iz, domin la hujjata illa fi kalamillahi ta'ala wa kalami rasulihi, babu wata hujja ce sai a cikin zancen Allah subhanahu wa ta'ala da zancen manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa kadhalika kalamu ahlil ilmi, hakan nan zancen malamai, min sahaba, daga sahabbai, alal qawlir rajihi, akan zance mafi rinjaye, bi sharti Allah ya kuna fil kitabi was sunnati ma yukhalifuhu, ana aiki da maganan sahabbai matuƙar babu wani abu da ya saba daga Qur'ani da hadisi. Wa Allah yu'aridahu qawlu sahabiyyin akhar, kuma matuƙar zancen wani sahabin bai ci karo da wannan ba. Fa in kana fil kitabi was sunnati ma yukhalifuhu wajaba al akhdh bima fil kitabi was sunna. In akwai wani abu a Qur'ani da hadisi wanda ya saba zancen sahabbai, to wajibi ne a tsaya kan Qur'ani da sunna. Wa in aradahu qawlu sahabiyyin akhar tulibat tarjihu bainal qawlaini, idan kuma maganan wani sahabi ne ya ci karo da wani sahabi, to za a buƙaci a rinjayar, wa akhzur rajihi, a ɗauki magana mafi rinjaye, minhuma, daga gare su, liqaulihi ta'ala, dan Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Insha Allah za mu tsaya a nan. Gobe idan Allah ya kai mu, ko kuma rana mai zuwa idan Allah ya kai mu, za mu ɗora daga inda muka tsaya a cikin wannan littafi, a wannan aji namu mai matuƙar muhimmanci a gidan kowane musulmi, matsalolin da ya shafi haila da jinin biki da kuma jinin larura. Wassalamu alaikum.